Ya kai ɗan uwa musulmi da ma wanda ba musulmi ba, shin ko ka san dalilin da Allah ya sa ya halicce ka, ya samar da kai bayan lokacin da aka yi babu ka, ya kuma sanya maka ji, ya sanya maka gani, ya baka hankali, ya sare maka ni'imomi ga sunan ba su da iyaka gare ka, na bayyana na ɓoye? Shin kana tuna dalilin da Allah ya sa halicce ka da kuma ya maka wa'annan ni'imomi? ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah bai halicce mu kara zube ba, Allah bai halicce mu don wasa ba, ya halicce mu don wata manufa mai girma, ita ce a bauta masa shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Wannan yana nuna mana girman sha'anin tauhidi, cewa bayi ba a samar da su ba a cikin duniya sai don tauhidi. ‘Yan uwa musulmi, tauhidi shine babban manufa ta halitta aljannu da mutane, kuma don shi ne Allah ya aiko manzanni kuma ya saukar da littattafai don a yi tauhidi. Kuma tauhidin nan tauhidi ɗaya ne, tauhidin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira kan shi, shine annabi Nuhu ya kira a kan shi da duk annabawan da suka zo bayansa. Har Allah na cewa mun aika manzo a cikin kowace al'umma, idan manzon nan ya je yana magance mutane matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, ya aza su kan tauhidi. Ta biyu kuma, ya nisantar su daga shirka. Yan uwa, tauhidi shine babban asasin da ake gina kowane irin aiki. Da shi ne ake gina sallah, ake gina azumi, ake gina zakka, ake gina duk wani aiki da zaka yi na alkhairi da kake fatar Allah ya karɓa. Duk yadda mutum ya yi ƙoƙarin ibada, ya ɓata lokaci kan ibadar, to ya sani Allah ba zai karɓe ta ba inda ba a gina ta ba kan tauhidi, ba ta samu foundation ɗin tauhidi ba. Saboda haka idan bawa ya kasance bai da tauhidi, dukkan ayyukansa ba karɓaɓɓu ba ne, Allah baya son su, baya buƙatar su, duk yadda aiki ya kasance. Domin shi tauhidi shine babban asasi, shine babban foundation da ake gina ayyuka a kansa. Sallar ka bata da amfani, azumin ka bai da amfani, duk wani abu da kake takama da shi na kusanci ga Allah bai da amfani inda babu tauhidi. Tauhidi shine babban asasin da ake gina ayyuka a kan shi. Allah ya gaya ma annabinsa abin da Hausawa ke cewa dan a tauna tsakuwa, dan a ba a waya tsoro. Allah na cewa mun yi wahayi gare ka, mun yi wahayi ga wanda suka gabace ka, cewa wallahi, da kuma bayan lamul qasm, sannan da nunu tawkid athqila mai nauyi, cewa wallahi da za ku yi shirka da Allah, to da duka Allah ya lalata ayyukan kuma za ku kasance cikin hasararru. Ƴan uwa musulmi, tare da girman tauhidi da girman sha'aninsa da buƙatuwar shi zuwa gare mu, to wasu mutane idan an kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga bin Allah da kuma hani daga shirka, sai su yi reni ga masu tauhidi. To duk wanda haka yana reni ga tauhidi, to ɗabi'a ce ta mushrikai tun a da, tun zamanin annabawa, fara tun daga annabi Nuh har zuwa annabin ƙarshe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri. Ɗabi'ar mutane yanda take, ko idan mutane sun gama su sallam yana kiran zuwa ga tauhidi, sai su dinga manzon Allah izgili, suna cewa da Allah kalli manzon Allah, kalle shi, wai yanzu wai wannan shine Allah ya aiko manzon Allah, to Allah kalle shi. Ai ba dan mun yi haƙuri ba da ya batar da mu ga allolanmu. Allah ya ce ka ƙyale su, yau da gobe, yau da gobe za su ga azaba, za su ga da kai da su wa yake kan hanya ta daidai, wa yake batacce. Gobe kiyama za su ga wuta za a zo da hilin alkiyama, za su ga aljanna za a zo a hilin alkiyama. Idan an zo da su za su ce su yi imani. Allah ya ce masu ya za ku yi imani? Wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawush min makanin qarib. Allah ya ce za ku ce kun yi imani, ga ku ga wuta ga aljanna, bayan kun kasance wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Sun kasance wuta gaibi ce a yanzu, aljanna gaibi ce a yanzu, ba a gansu ba, ba a san su ba. To gobe kiyama za ka gansu ka san su. Ko ka yi imani, imani bai amfani gare ka dan uwa musulmi, inda baka zama mai tauhidi ba. Saboda haka izgili ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da yake kiran mutane, yake hana su zuwa ga shirka. Kuma haka lamarin ya kasance ga annabawa, sun kasance ana aibanta su idan su kira mutane zuwa ga tauhidi. Ɗabi'a ce, har Allah na ce manzon Allah ka yi haƙuri. Atawasau bih kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ya ce babu wani manzo da ya zo kafin wa'annan mutanen sai ya yi fama da mutanen shi, suna ce mashi mai sihiri, suna ce mashi ma mahaukaci. To don haka annabawa sun kasance tun a da idan sun kira mutane zuwa ga tauhidi, Suna sifanta su da wawanci da dolanci. Kalli Annabi Nuhu, Annabi Hud, inda suka yi rantsuwa suna ce mashi: "Qala al mala'u min qaumi inna lanaraka fi dalalin mubin wa lanaraka fi safahatin wa inna ladhunnuka min al-kadhibin." Suna ce ma Annabi Hudu: "Wallahi kai maƙaryaci ne, kai kuma wawa ne, don me za ka gaya mana Allah, za ka gaya mana manzon Allah?" Haka suka tabbata Annabi Nuhu da bata. Suka ce ma Annabi Nuhu: "Inna lanaraka fi dalalin mubin, kai ma kana cikin bata." Annabi ma sallallahu alaihi wasallam bai sha ba. Suka ce manzo Allah: "Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun." Suka ce manzo Allah, wai manzo Allah mahaukaci ne. Me ya kawo masu haka? Saboda abin da ke cikin zukatansu na girmama shirka da kuma rashin sanin girman tauhidi. Don haka idan sun ga wanda ke kan tauhidi, sai su yi menene? Sai su dinga izgili gare shi, musamman ma masu bautar kabarurruka, don yadda suka riƙi wasu abun bauta kuma bayan Allah. Duk sanda aka su ga tauhidi, sai su dinga menene? Izgili ga masu tauhidi. Har ya kai za a ga mutum bai iya rantsuwa da shehi ne, bai iya cewa na rantse da shehu kan ƙarya, amma yana iya cewa na rantse da Allah kan ƙarya. Kenan ya yi sanin girman shehu da girman wane ne? Da girman Allah. Yana iya rantsuwa da Allah kan ƙarya, amma bai yadda ya rantse da shehu kan ƙarya. To yan uwa musulmi, haka suke masu shirka da Allah. Sun kasance suna iya neman agajin wani koma bayan Allah, suna da natsuwa, amma ba su yadda su shiga masallatai ba, ko lokacin da Allah ke saukowa saman duniya yana shelantawa, yana cewa ina mai buƙatar kaza, ina mai buƙatar kaza in bashi. Suna ganin gare ya je wajen kabari, ko ya kira shehunsa lokacin da bai nan, ko ya kusa gare shi ya biya masa buƙata. Yana ganin Allah ba zai iya biya masa bukatarsa ba. Yan uwa musulmi, haka ɗabi'a su take. Duk sadda wanda ya kira zuwa ga tauhidi yake, ya kira zuwa ga tauhidi, sai su dinga mashi izgili. Suna raya hubbare hubbaren su, amma kuma ba su raya masallatai da ibada. In ma sun raya masallatai da ibada, za su raya su kan shirka da saba ma Allah. Babu abin da ya ja masu wannan sai rini ga Allah. Sun rena Allah, sun rena Alqur'ani, sun rena manzannin Allah, sun girmama shirka. Wannan yana cikin maganganu da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yayi game da wannan matsala. Yan uwa musulmi, haka ɗabi'ar mutane take. Duk sadda aka masu inkari kan shirka, sai su ce wanda ke kiran su kan shirka ai saniyar ware ne, ku ƙyale shi da Allah, shi kaɗai yake. Ya koma yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, wai wanda ke kira zuwa ga tauhidi shi as saniyar ware cikin mutane. Ko kuma wace yana so ya raba kan mutane ne. Mai zuwa ga tauhidi ko su kira shi irhabi, abinda ake cewa terrorism, sai su ɗauke shi matsayin terrorism ne. Ko kuma kalmomi masu kama da wannan da suke zagi ne ga addini, zagi ne ga masu addini, kuma zagi ne ga aƙida ingantacciya. In uwa musulmi, haka mutane suke tun ada. Suna izgili ga duk wanda ya riƙa wata sunna daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su da sun gani su ce a kaga mai addini na sannu mai addini. Suna cewa addini ba ga gashi yake ba. Abinda suke nufi, wai mutumin da yake da gemu ko ya ce kaza, ai gemu ba wani abu ba ne, gemu addini ne. Sai wace ai gashi mai gashi. Suna ɗaukan masu cika lihiya, masu cika gemu, suna ɗaukan su abun yi ma izgili. Duk suna suka ga wani wanda ke umurta su da kyakkyawa ya hana su daga mummuna, sai su dinga mashi izgili. Sai wace ga mai addini nan ya zo, da maganganu yadda ba su kirguwa da suke yi da ido, ko kuma da harshe, ko kuma da hannu, ko kuma da wani abu da ke nuna izgili gare su. Yan uwa musulmi, lallai tauhidi shi ke jawo aminci. Idan muna son amincin mu ya dawo, zaman lahiyar mu ta dawo, mu samu mu yi sakata, mu sakata, mu walwala, to mu koma zuwa ga tauhidi. In muna son kowa ya shirya, sannan al'umma ta shirya, to mu koma zuwa ga tauhidi. Allah ya alƙawalin aminci ga wanda duk suka yi imani, ba su tako da imanin su da shirka ba. Sannan Umar bin Khattab yake cewa mu mutane ne waɗanda da sun kasance ba san Allah ba, ba san manzon Allah ba. Saboda dolanci sai mutum ya je yana bautar rana, yana bautar icci, wani na bautar dabba ma. Sai ya ce sai Allah ya buwayar da mu, dama Allah shi buwayiye ne. Ya sin al hakim, tanzilul aziz al hakim. Ko sai ga ya Allah ya kawo mana addinin musulunci, mu koma muna bautar Allah mabuwayi. To saboda haka duk sanda muka mai nemi wata buwaya ba da abun da Allah ya buwayar da mu ba, to Allah zai kaskantar da mu. Yan uwa musulmi, duk sanda muka yi tauhidi, to lalle za mu fuskanci kaskanci da tozarci. Wa qumu ila salatikum.